Sharrin da suke son su haɗa, a kirawo ALGON a zo a haɗa baki, shikenan za a rinka sako kuɗi direct su a gurinsu daga ofishinsu, bayan kuma ba kuɗinsu ba ne. Shikenan sai a zo a yaudare ka da ALGON, shikenan sai ka zo ka zai ka zaɓe su saboda su ne suka taimake ka, su suka je suka yi kaza. Mu a gurinmu wani ce wannan ya yi daidai, mu da muka sani ina da illa, shi sa ni na gyara.
Wasu ma sun ce ka ƙi ka bar gwamnan ya taka rawar gaban hantsi, ba zai gudanar da abu sai da sanin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ya lamarin yake? Ka fara ba da shawara ne da
Shi bari in gaya maka, ai zama ake da maƙiya, zama ake da maƙiya, da nawa da nasa gwamna da na jihar Kano da sauransu da sauransu suna nan jingim. Za ka yi ta jin maganganun su, maƙiya ne. Wanda yake son ya haɗa faɗa tsakanin gwamnan Kano da Rabi'u Kwankwaso da muke jam'iyya ɗaya muke yin abubuwa, wannan babban maƙiyi ne. Duk abin da sharrin da suke son su haɗa, a kirawo ALGON a zo a haɗa baki, shikenan za a rinka sako kuɗi direct su a gurinsu daga ofishinsu, bayan kuma ba kuɗinsu ba ne. Shikenan sai a zo a yaudare ka da ALGON, shikenan sai ka zo ka zai ka zaɓe su saboda su ne suka taimake ka, su suka je suka yi kaza. Mu a gurinmu wani ce wannan ya yi daidai, mu da muka sani ina da illa, shi sa ni na gyara. Duk wanda ya ciyaman ya san ga sunan su kuma nan ciyaman na gwamnati, duk da an zo nan da aka zo za a ƙirga kuɗin su a ba su. Amma ko mahaukaci ya san aikin da muka yi a second term, duk da yawan wanda muka yi a first term ɗin, na second term ya fi shi. Wannan yana da alaƙa da aiki da muka yi da local government. Kuma jihohi da yawa suka yi wannan zai taimaka. Abin da ba ma so shine a kwashe kuɗin local government a sa a aljihu, a kwashe kuɗin state government a zuba a aljihu. Mutane su tashi da state ɗin da local government wanda kusa duk ɗaya ne. A gurin gwamna duk wani abin da aka yi na alheri ko na sharri a cikin local, a cikin constituency ɗinka.
Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a wannan gaba akwai canji da aka samu a ƙaramar hukumar Kumbotso na fitar da wani ɗan takara da aka yi a baya, wanda a wannan gaba aka ga sanarwa ta fita an canza wannan ɗan takara, wanda ya kamata a wannan gaba a warware wa al'umma me matsalar ta sa aka canza wancan ɗan takara.
To wannan dai abu ne na cikin gida. Abu ne na cikin gida, in kana so ka je shi da aka canja shi sai ka tambaye shi.
Amma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, akan batu na tafikar da sha'ani na gwamnatin Kano, duk da dai ka ce mai girma gwamna ruwansa ne, bai sanya zai tafikar da shugabannin ƙananan hukumomin nan ba. Amma zargi ya yi nisan cewar kai kake juya gwamnati. Wasu ma sun ce ka ƙi ka bar gwamnan ya taka rawar gaban hantsi, ba zai gudanar da abu sai da sanin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ya lamarin yake? Ka fara ba da shawara ne da
Shi bari in gaya maka, ai zama ake da maƙiya, zama ake da maƙiya, da nawa da nasa gwamna da na jihar Kano da sauransu da sauransu suna nan jingim. Za ka yi ta jin maganganun su, maƙiya ne. Wanda yake son ya haɗa faɗa tsakanin gwamnan Kano da Rabi'u Kwankwaso da muke jam'iyya ɗaya muke yin abubuwa, wannan babban maƙiyi ne. Duk inda ka ji muryarsa, ko waye kuma, ko shi ne yake faɗa ko yaransa ne suke faɗa ko waye, mu mun sani maƙiya maƙiyi ne. Akwai abubuwa waɗanda suke yanzu kaga kamar wannan, ni na shiga zaɓar su waye za su yi ciyaman, kansiloli mun ce a tafi aje a yi a local government. Idan da wani mutum wanda nake zaton zai yi wannan abin ba tare da matsala ba, kuma ina da lokacin, da ba zan shiga ba. Amma da ka ji ana cewa Madugu, Madugu yana da haƙƙi, yana da aiki, kuma aikin nan dole shi zai yi ko yana so ko baya so. Irinsa ne wannan. Duk wanda aka ba rabon kuɗi, duk wanda aka ba rabon muƙami, to kai ma addu'a. Amma saboda Allah ya sa mun daɗe a cikin wannan harka, ko muna da kyakkyawan niyya, mun fitar da abin nan ba tare da wata matsala za ka je ka ce ga wata babban matsala ba.
Local government ɗin 44 wanda aka yi aka canza shine yake faɗa cewar an canza ɗaya. Amma 43 nan da muka yi kwana 4 muka yi tun daga safe har dare, tun daga safe har dare, duka local government ɗin ba inda mu kira su ba da tafiyar su, kuma babu wanda Rabi'u Kwankwaso ya cewa ne. Su ne za su kawo sunansu, gashi gashi, mun san tarihi, mun san kaza, mun san wacece, mun san wane ne, ku ne elders, duk su suka kawo. Ba wanda Rabi'u Kwankwaso ya kawo. Shi ma gwamna bai sa mana baki ba. Su ma 'yan kwamiti sai dai in tambaye su ya za a yi, ya za a yi. Kuma na gaya musu su ma da suke local government kan wani zai ba wani naira ɗaya. Ko abin mu ba na kuɗi muke ba. Dama ni ba wani zai tarkare ne wani chairman ko wani menene wani abu ce zai kawo mini wani kuɗi wani abu. Ba wanda zai wannan, kai ma ka kashe kanka. Saboda haka mun yi abin nan cikin amana kuma da nufin cewar muna da buƙatar zaman lafiya a ƙananan hukumomi, mun yi su gama lafiya, mun gama lafiya. Duk wanda zaka ji na wannan maganar kaza kaza kaza, ai mu abin da muke so shine wannan gwamnati ta gama lafiya. Saboda abubuwan da muka gani darasi ne. Waccan gwamnatin da aka zo ba a yi kwana ɗaya ba ma sai ana faɗa. In ka tambaye su me na yi maka, ni ban ce ka ban abu kaza ba ko ba su ban ba. Hakki na ma suka yi suka tafi fansho ko garatuti ko wani abu, ba abin da aka bani har suka zo suka tafi. Duk wannan babu wani abu. Ina nan dai da raina da lafiya kuma ban rasa motar da zan shiga, ban rasa gidan da zan kwana ba. Saboda haka ka kasa kunnen ka rinka duk wanda zai shigo da wannan ai baya son tafiya, sun rasa yadda za su. Sun kafa kunne fa da tsari fa su ga za mu yi bari su ɗauke su zo su shigo ana ta faɗa a can. Ana ake faɗa? Ba inda ake faɗa. Duk wanda kaga ya tafi Abuja hankali, kuma na san su za a tafi ko a lokacin, kuma nan gaba ma wasu za su. Talauci ake fama da shi. Wa'annan mutane sun ɗebi kayan jama'a suna hannunsu. Ka san su, sun san ka. Wani ya zo ya taimaka ma ran nan ka tukunya wajen kwana 7 ba a saka ta ba a gidanka. Wani ya zo ya yi maka zancen miliyan kaza. Ba wani mutum guda ɗaya da zai tafi, dama su jarin su kenan, babu wani abu, ba aƙida, ba mutunci, ba daraja, kuɗi. Kuma a Kano dai kuɗin ba za su yi amfani. Ni na sani inda za su yi amfani da sun yi a 2019, inda za su yi amfani da sun yi a 2020. To yanzu duk abin da suke takama da shi da ƙananan hukumomin da kansilolin ga shi duk namu na. Haka su ma yanzu abin da za a zo kwamishinoni da waye da waye, ai ƙarfi aka ƙara. Amma dai tunda suna can, wasu an ba su 'yan abubuwa suna gwaguya, wasu kuma suna can suna ɗiban haramiya a National Assembly da sauran gurare. Za su yi ta sayar shi mutane, mutum ka gan shi, shi kansa ya san ba daidai yake ba, da 'ya'yanka da jikokinka da surukai tsofai tsofai da kai. Sai ka tafi ka ji ana cire hularka kana fito da sanko, ana yi maka dariya. Shikenan sai a zo a ɗora maka wata irin hula, shikenan sai ka taho. Kowa ya sani ba wani mutum da zai tafi je wannan gurin ba ba shi kuɗi ba, ƙarya yake. Su ma sun ce da kai ba su baka kuɗi ba, ƙarya. Saboda to me za su baka? Me za su ke da shi? Ai ba su da komai banda wannan kuɗin da suka ɗiba na jama'a.